Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon ina so in nuna muku yadda za ku na hana mutane suke sa ku a cikin kowane group da suka ga dama a cikin WhatsApp. A sau tarin yawa mutane suna ta ƙorafin cewa ana sa su a group ba tare da san ransu ba, kuma wani ne zai ɗauke su ya sa su a group ko da a ce ba sa so. To insha Allah kun kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga yadda za ku na hana mutanen da suke takura ma da kuma yadda suke ta sa ka cikin group. To amma kafin fara wannan bidiyon, ina so in sanar da ku WhatsApp kala guda biyu ne. Akwai asalin WhatsApp, sannan kuma akwai WhatsApp GB wanda a halin yanzu ana yawan amfani da shi. To dukansu daban-daban ne cikinsu, sannan kuma yanayin setting ɗinsu amma kala ɗaya ne. A kwanakin baya ya kasance setting ɗin nan na hana shiga group a GB kala daban ne, a na asalin WhatsApp ma daban ne. Sai dai kuma a cikin kwanaki biyun nan WhatsApp GB sun ƙara ma abin nasu WhatsApp nasu version, sun kuma ɗan gyare-gyare a ciki ta yanda zai zama to kusan daidai yake da asalin WhatsApp ɗin. Yanzu idan har za ka hana mutum ya saka group, a asalin WhatsApp da na GB duk kala ɗaya ne, babu wani bambanci. Saboda haka idan na nuna muku wannan bidiyon, a WhatsApp haka ko a GB in ka gwada daidai ne, babu bambanci. Amma fa ka sani dole ne WhatsApp GB naka sai ka updating ɗin shi zuwa sabon version, wato version 8.45 shine kaɗai yake haka ko kuma sama da haka. To kafin fara, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sa'annan kuma ku yi like na bidiyo idan har ya burge ku. Kada ku manta fa da sharing na bidiyo idan har muddin bidiyon ya kasance kun ji daɗin shi kuma kuna so ku tura ma 'yan uwanku wanda ba san da abin ba don su ƙaru. To bari in fara gabatar muku da yadda abin yake. To da fari ka je ka buɗe WhatsApp ɗinka na cikin waya, wato application ɗinka na WhatsApp. Kana buɗe wani application na WhatsApp ɗin haka, za ka na ganin friends ɗinka ga sunan haka nan da yawa. To abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka taɓa wani ɗan ɗigo ƙarami na saman da kuke gani haka. Kana taɓa wannan ɗigon, akwai setting a can ƙasa ƙasa inda aka rubuta setting, sai ku taɓa shi. Kana taɓa wannan setting, akwai inda aka rubuta account, shi za ka taɓa. Daga nan sai ka buɗe inda aka rubuta privacy. Kana taɓa wannan privacy nan, daga nan za ka ga inda aka rubuta group a nan ƙasa ƙasan nan, sai ku kula wannan group ɗin, sai ka taɓa shi. Kana shiga inda aka rubuta group ɗin, a nan saman za ku kula, za ku ga akwai inda aka rubuta everyone, sa'annan na biyu kuma an rubuta my contact, na uku kuma an rubuta my contact except. Na farkon dai kun san everyone yana nufin kenan kowa ma zai iya saka group, mutumin da kun taɓa yin chatting da wanda ba ku yi chatting ba, shi in ya ga dama zai iya saka group. Shi kuma na biyu, wato mutanen da suke cikin number wayanka da suka kasance kai saving na number su, su ne kaɗai za su saka a group. Shi kuma na uku, za ka zaɓi iya adadin mutanen da kake so a kar su saka a group. To kana shiga za ka ga mutane dai ga sunan na cikin nambobin wayanka gaba ɗaya ya kawo masu a jere hakan nan. To abin da za ka yi, sai ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya. A can sama akwai inda aka sa mark all. Kana marking all, yanzu haka yana da nambobi 171 wanda ya kasance suna cikin wayana saving. Sai kai bayan ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya, sai ka taɓa nan good ɗin. Kana taɓa wannan good ɗin, za ka ga ya rubuta maka a 171 contact excluded. Duk nambobin da suke cikin wayanka nan ba za su iya saka a cikin group ɗin wanda kai adding ɗinsu. Kai ba ma wanda kai adding ɗinsu kaɗai ba, har ma wayanda suka kasance suna gefe da baka yi saving ɗinsu a cikin number wayanka ba za su taɓa iya saka group ba. Da zaran kai haka, ba wanda zai iya saka a cikin group a cikin WhatsApp ɗinka. Sai dai fa ku sani zai yi su tura maka saƙo privately. Kaman yadda kuke ganin rubutu na ƙasan inda aka rubuta "Admin who cannot add you to group will have a option of inviting you privately instead." Idan mutum ya zo zai adding ɗinka cikin group, zai ga ba zai yi a bashi dama ya adding ɗinka ba, sai dai zai iya tura ma text na cewa fa ina gayyatan ka zuwa group idan kana so. Zai zama cewa duk sanda za a saka group, sai dai in har kai ka amince za a saka group. To wannan option ɗin har kai abin da na nuna muku a halin yanzu nan, insha Allahu mutum da ya saka cikin group kwata-kwata shi babu. Shi kuma na WhatsApp GB da nake gaya muku, shi ma dai kala ɗaya ne. Bari ku je ku ga WhatsApp GB ɗin. Kana buɗe WhatsApp GB, shi ma yanzu setting ɗin shi kamar haka za ku gani. Kasancewan sabon version ne kamar da na gaya muku. WhatsApp GB ne yanzu ya kasance WhatsApp by Alex Mod, WhatsApp GB kenan wanda ya kasance sabon fita. Idan WhatsApp ɗinka bai kai version 8.45 ba, ba zai ba. Kun ga hali yanzu WhatsApp ɗina WhatsApp GB Pro version 8.45. Idan ba ku san inda za ku yi download na wannan WhatsApp GB version 8.45 ba, zan ajiye muku links ɗin da za ku samu downloading ɗin shi a can ƙasan bidiyon nan, sai ku yi downloading na wannan WhatsApp GB ɗin. Ko da ce kana aiki da asalin WhatsApp GB ɗin, abin da za ka yi kawai ka yi installing, zai hau kan shi, daga nan sai ya continue daga inda ka tsaya ba tare da ka rasa duk wani abubuwan da ya kasance ka yi saving a cikin wayarka ba. Shi ma dai in kun shiga kamar yadda muka yi na wannan ne, a can sama da akwai ɗigo haka, sai ku taɓa, akwai setting a nan ƙasa nan. Daga nan sai ku taɓa account, daga nan sai privacy, daga nan fa sai ga wajen group ɗin, sai ka taɓa, sai ka zaɓi nambobin da baka so su adding ɗinka group, amma select all za ka yi. Daga nan sai ka yi good. Kana haka shikenan, duk nambobin nan ba za su iya saka group ba. To a haka ake hana mutum ko kuma kowa ma saka a cikin group A cikin WhatsApp. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo da zan sake kawo muku a nan gaba.